Shin ka taɓa tambayan kanka menene numbers? Me yasa 1, 2, 3 suka zama numbers? Me yasa minus 2 ya zama number? So insha Allah za mu fara lissafi daga tushe, kuma zan yi maka bayani dalla-dalla. Idan ma da kana daga cikin wanda suke tunanin cewa lissafi yana da wahala, to insha Allah za ka daina. Da farko, menene number? Number wani alama ce ko kuma value da muke amfani da shi wajen auna abubuwa, ƙirga abubuwa ko kuma nuna wani quantity da muke da shi. Misalan number muna da su kamar me? 1, 2, 3, 4 da kuma 5. Yanzu a misali ina da apple, wato tuffa kenan, guda biyar. Idan ina da tuffa guda biyar, menene ya bani damar na san yawan tuffa ɗin da nake da shi? Kaga number ne, number na biyar ɗin nan shi ya bani damar na san cewa ina da apple har guda biyar. To kaga idan ba don number ba, ba za ka san cewa apple nawa nake da shi ba, apple nawa kake da shi, apple nawa yake da shi. To wannan a taƙaice shine number. Yawwa, amma akwai wani abu mai muhimmanci da ya kamata mu bambance, wato digit, wato daga me? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 da kuma 9. Wato sifili, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Duka wannan muna kiransu digits. To wannan da su ake forming, ake haɗa nambobi. Yawwa, so misali mu ɗauki number 25, wato 25. Kaga wannan an haɗa digit guda biyu ne, wannan two digit number ne kenan, da 2 da kuma 5. Ka gani? Idan ka ɗauko digit ɗin 2, ka ɗauko digit ɗin 5, ka haɗa su, ya zama 25 kenan. So wannan shine two digit number kenan. So ya kamata mu bambance wannan. Bari mu fara kallon wasu daga cikin nau'ikan nambobi. Wato na farko da za mu fara shine natural numbers. Wato su natural numbers nambobi ne da muke amfani da su wajen ƙirga yawan abubuwa. Wato counting kenan, ƙirge shine natural numbers ake amfani da su. Misali, kana da students guda biyu, kaga sai ka ce two students, students guda biyu. Kaga ba za ka fara cewa za ka fara ƙirge daga sifili ba, ka ce wai zero student, ba zai yiwu ba a ce babu student. Idan za ka fara ƙirgen yawan ɗalibai, za ka fara ne daga ɗaya, biyu, uku, huɗu. To kaga counting numbers kenan, wato natural numbers kenan. Ɗaya daga cikin nau'ikan nambobi kuma muna da whole numbers. Wato shi whole numbers kawai zero za ka ƙara a nan ya zama shi ne farko, shikenan ka samu whole numbers. Kaga shi maimakon ka fara daga 1, za ka fara daga sifili ne. So wannan su ake kira whole numbers kenan. Yawwa, babban bambancin su da natural numbers ko counting numbers shine wannan zero. Shikenan, su ne whole numbers kenan. Akwai wani nau'i na number kuma da ake kira integers. Integers kuma sun haɗa da negative numbers, nambobi masu minus kenan, da kuma zero, sannan kuma da nambobi masu plus wanda ba su da minus, positive numbers kenan. Wannan su ne negative numbers. Duk wani number da kaga yana da minus a jikinsa shine negative number kenan. Sannan akwai zero. Zero kan babu ne, ai kowa ya san shi babu. Sannan akwai me? Wannan positive numbers kenan. So waɗannan su ake kira da integers kenan. Su sun haɗa combination ɗin number mai minus da mara minus da kuma zeron gabaki ɗaya. Yanzu bari mu ɗan yi revision sharp sharp na abin da muka yi yau. Kaga mun gaya muku cewa numbers wani value ne ko wani abu da ake amfani da shi wajen ƙirge ko auna abubuwa. Yawwa. Misalin su kuma mun ba da natural numbers da whole numbers da kuma integers. Natural numbers mun ce su ne nambobin ƙirge, kuma ana fara ƙirge ne daga ɗaya, ba daga sifili ba. So shi ne. Su kuma whole numbers ya fara ne daga sifili, bambancinsa kenan da natural numbers. Sannan mun ce integers kuma shi ya haɗa komi ne, da nambobi masu minus da marasa minus da kuma zero gabaki ɗaya. So waɗannan su ake kira da integers. Yawwa, yanzu wannan tambayan naku ne. Aka ce, "Which of these are integers?" Wanne ne daga cikin wannan integers ne? Mun yi integers a baya. So ina fatan ba sai ka leƙa ka koma baya ba, za ka iya ansa mana wannan, ka gaya mana wanne ne integer a comment section. Kawai ka gaya mana option ɗin, in A ne ko B ne ko C ne ko D ne. Idan ka fahimci wannan lesson ɗin, so ka fara gina foundation ɗinka a lissafi kenan daga farko, daga tushe. So A bidiyo na gaba za mu duba su negative numbers, positive numbers da kuma yadda number line yake aiki. Idan kana so wannan series namu na ajin koyon lissafi, yadda muke koyar da lissafi daga tushe, subscribing ko following page namu ko channel namu, sannan ka tura wa duk wani wanda yake son koyon lissafi. Sai mun haɗu a lesson na gaba. Assalamu alaikum.